Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Jibrilu alaihi salam ya zauna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila as-sama fa idha al-malaku yanzil. Ya daga kai sai ga mala'ika na sauka daga sama. Sai Jibril ya ce hadha al-malak ma nazala منذ خلق إلا في هذه الساعة، ما نزل إلى الأرض منذ خلق إلا في هذه الساعة. ملائكة nan tun sanda aka halicce shi bai taɓa sokowa ƙasa ba sai yanzu. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni rasulu rabbika ilaik ya rasulullah, ni manzo ne daga ubangijinka zuwa gare ka. Yana cewa a malikan rasulan am abdan aj'aluka am abdan rasulan, ya kake so a saka, ya kake so a mayar da kai, basarake manzo ko bawa manzo? Sai Jibril ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tawada ya Muhammad ila rabbik, ya Muhammad nuna tawalu zuwa ga ubangijinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la bal abdan rasulan, a sanya ni bawa manzo. Saboda shine matuƙar ƙololuwa a matsayi, ka kai matakin ubudiyya ta ƙarshe. Shi yasa annabawan da suke manzanni ba sarakai ba suna gaba da waɗanda suka zama sarakai. Daga cikin annabawa sarakai Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Yusuf, waɗanda sarakai ne. Amma sauran ulul azmi don annabawa ne manzanni. Wannan matsayi matsayi ne na ba za su yi wani abu ba sai da umarni. Annabi Suleiman Allah ce masa ya haza afa'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya saki hannunsa, gashi nan mun baka kyautar mu ce, ka ba mu wanda kaga dama, ka hana wanda kaga dama, babu magana lissafi, ba accountability. Ba wanda zai zo tsare kai na ya aka kashe wannan, ina ka sa wannan, an saki hannunsa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna ma ana qasim, wallahu huwa al-mu'ti wa inna ma adha'u haythu umirtu. Yace ni mai isar da rabon ne, amma mai bayarwa shine Allah. Ina kuma ajewa inda aka ce in aje. Lokacin da ya ba wasu bai ba wasu ba, wasu suka yi fishi. Nabi ya ce kun ga ni fa ba ni nake bayarwa ba, ni rabon ake isarwa ni in isar da shi ga mai kaso, amma ina sanya kasan inda aka ce in sa shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasarrafu bi mahdh al-ubudiyya, da tsantsar shi bawa ne, ba maganar umnun aw amsik bi ghairi hisab. A'a, shi duk inda ya ajiye to nan Allah ne ce aje anan. To wannan matsayin shi yafi ɗaukaka. Shi yasa a hadisin Umar ibn al-Khattab wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, suka wuce maƙamar nubuwa, maƙamar risala, har suka bashi maƙamin uluhiyya. Yace inna ma ana abdun, ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ƙololuwar yabon ku ce bawan Allah manzansa. Saboda kun kai matuƙar ƙarshe yabo. Shi yasa a tahiyya abinda aka shar'anta mana kenan, ba ma ƙara ba ma rage ba. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Duk sallolinmu abinda muke faɗa kenan. Saboda duk da ƙure a dakar fasahar ka, zalaƙar ka, duk abinda zaka faɗa ba za ka kai wannan wanda zai ce abduhu wa rasuluhu. Saboda shine abinda Annabi ya fi so, kuma shine matsayin da zai fi alfahari da shi. Da wannan matsayin ne har a farfajiyar alkiyama lokacin da za a bashi Ash-shafa'atul uzma, da wannan matsayin zai yi tasarrufi. Sai ya je ya faɗi gaban Allah ya sujjada, sai an ce daga kanka roƙi a baka. Ba haka kawai zai ce kai ku bari ku je ku yi abin da ko ya ce kawai zai yi, ai ya san Allah zai yarda ba, a'a, sai da ya je sujjada, alama ta kaskantar da kai gaban Allah. Sannan aka ce irfa ra'sak, sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka, ce daga, roƙi a baka, nemi ceto a yi maka. To shine ana abin da Ibn al-Qayyim yake cewa yadda bawa ya ce inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, yana kirari ne da cewa shi bawan Allah ne, don haka shi na Allah ne, a hannun Ubangiji yake, ba wani abu da yake yi da gaban kansa. Wannan ita ce ƙarshen, wato ƙarshen samun sharafi. Kamar da Alqadi Iyad cikin Ashafa yake kawo wasu baitoci: wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. Ce daga cikin abin da ya ƙara min sharafi da izza, na kusa in taka tauraron surayya da tafin ƙafata saboda jin ɗaukaka da jin izza, shigar da na yi ƙarƙashin faɗarka ya ibadi. Wannan shiga da na yi ƙarƙashin ya ibadi yana nufin ya qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim. Shigar da na yi a cikin ya ibadi wanda ya ƙara min ɗaukaka. Sannan da ka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ka aiko shi a matsayin manzo gare ni, ka sa ni cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.